Mata a daure akwai sana'a, koya take, kada a rena sana'a komi ƙanƙantarta.
To jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirin Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku, inda muke tare da bakuncin Hajiya Dr. Sa'adatu Abubakar, wadda aka fi sani da Maman Yasir, mai sayar da kayan mata na gyaran aure da ke jihar Zamfara a yankin arewacin Najeriya. Ga yadda tattaunawar mu da Dr. Sa'adatun ta kasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, alkhairin Allah ya cimma kowa har inda yake. Suna na Sa'adatu Abubakar Baci, wacce social media ta sani da cewa Dr. Maman Yasir Gusau Bazanfara, likitan mata. Kawai likitan mata da maza, mai sai da kayan mata. Ni dai ina ga dan jihar Zamfara, sannan ina sana'ar kayan mata. Menene sana'ar kayan mata? Ina sana'ar hakin mai. Ina sai da na maza, ina sai da na mata. Sannan ina sai da na hips, ina sai da na breast, ina sai da na ƙiba, ina sai da na slim, ina sai da flat tummy. Kala kala kayan mata babu wanda ban saidawa. Sannan kuma wagga sana'a ita ce jigona, kuma mahaifiyata ce, ita ce tushe na. To ana cewa farko na yi sana'o'i daban-daban daban-daban, kun san shi Allah in bai riga ya iyakance ma bawa wahala ba, sai ga yana ta dahe dahe, yana ta dahe dahe kamin ya kama makama. To cikin ikon Allah da yanka ja shekaru, mijina ya bani jari ya lalace, mahaifiyata ta bani jari ya lalace, dangi na su bani jari ya lalace, aka yi ta bani shawara to mi zai hana in yi sana'a ta mahaifiyata. To ni gaskiya ina jin kunya, majority sai ka ga mutane masu kayan mata sun cika irin batsa da sakin layi, to shi nika ji ma kunya. Amma sai an kwatanta min da cewa to ai ban ga mahaifiyata tana yin haka nan ba. Abun ya danganta daga asali. To Allah dai cikin ikon shi dai ni bi shawarar mutane sai na kama, tana yi min, tana yi min, ina ba da sari, ina ba da na gida kaɗan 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 kaɗan. Allah cikin ikon shi sai Allah ya ɗaukaka ni har ya kai ina yi da kaina. Duk da haka nan kuma tana min. To alhamdulillahi sana'ata ta yi mini komi. Allah ya rufa min asiri cikin sana'ata. Shawara ta ga mata 'yan uwana, don Allah da girman Allah a daure, a daure a kama sana'a. Sana'a komi ƙarancinta hankuri ta kaso. In ki ga mace ko ki ga mutum yana cin riba ga kasuwanci, to wallahi ki bincika wani kalar hankuri ne ya yi. Ya yi hankuri kamin ya cimma nasara. Shawara ta ga mata, a yi hankuri, a daure, kada a rena sana'a komi ƙarancinta a yi. Saboda majority mazajenmu suna yi mana abubuwa, amma da ga mace in ba ta sana'a za ki ga abun da bai taka karya karya ba, daidai na a sha na gishiri, leda kwashe tuwo, sai ki ce sai baban wani ya dawo. Haba my sister, ya kamata ke ma baban wani ya gane kina sana'a, kin tsayu da kanki, kina ɗan ɗauke mai wasu abubuwa, zai ji daɗi, zai ji daɗi sosai. Ya gano i kai matata ita ma dai matata ta tsayu da ƙawawunta. Dan wani ƴan lalura ta nan wanda gada sai kin jira kin ci sai baban wani ya dawo zai bani kuɗin. Kawai abun jin daɗi ya dawo ya isko kin yi, wallahi fine, ko bai ce miki komai zai ji bala'in daɗi. Kuma ƙalubalen da na fuskanta ga kasuwanci na, 'yan bashi, 'yan bashi, 'yan bashi, ni ce muku 'yan bashi. Wallahi lokacin da fara wa sana'a, inda ba sana'a ce ta gida ba, dole dole ko tsaya mai in ba Allah ba sai na batta. Saboda na fara ɗaukar kaya ga mahaifiyata, sai akwai wata biyu Allah ba sai na gaigaran su ba. Ta ce mini ta saba sayan kaya online, don nahi online yanzu nahi ƙarfi online. Ta saba sayan kaya amma duk ta tura kuɗi da sai a riƙe mata kuɗi. Sai na ce to ni ba haka nake ba, ki tura kuɗin ki zan baki. Ta ce a ita an saba zalunta ta. Sai na ce to ki tura rabi in baki in kaya sun isa hannunki sai ki bani kuɗi na. Ta ce mai a'a, sai dai in tura mata kayan da sun isa. Direba ya kira ta ya bar tun nan tasha za ta buɗe buhu in ta kayan ta ne sai ta tura min kuɗi na. Wallahi har yanzu ita akai. Akwai wayan da na tura ma kaya ba su ƙirguwa, ke ya kai har a lokacin da jarin ya ƙare sai na kama zazzaɓi. Ta yaya ma zan tunkari mahaifiyata in ce mata jari ya ƙare? To Allah cikin ikon shi, kun san koma uwaye dace dace ne. Wallahi ta ga alamun dai na ba zuwa ɗaukar kaya, sai ta ce min Sa'adatu wai yaya na ga shiru. Na ce mama, mama kin ji ibtila'in da Allah ya min. Ta ce to ai duk wanda zai ci nasara sai Allah ya jarabce shi. To ki yi ƙoƙari ki yi imani da Allah, nasarar ki tana gaba. Ta ƙara bani wasu kaya again, kuma ban ji waji ba. An ka ƙara kwashewa bashi an ka banni zaune.
Ta ƙara tuɓa ta, na ce kin ji kin ta ce to Sa'adatu, ki rage ba da bashi. Kin san dai ba tun yau nika sana'a gaba ko ni ma gadon ta ni ce yi. Ta ce yan bashi da a ce suna kara mutum da sun kare ni, amma cikin ikon Allah kin ga da ɗauka, kuma gashi ke ma Allah ya baki hannun. Sai na ce mata to shikenan, babu komai. Ci haka yana ta yi a hankali hankali, sai ta ga ko zaune nake waya a bukiyata. Sai ta ce min Sa'adatu, na ce na'am. Kin ga kasuwanci da kin ga mai gaba, to da izinin Allah shi ya sanadiyar arzikin ki. Ni ce mama, Allah ya karɓa. Mata a daure akwai sana'a koya take, kada a rena sana'a komi ƙanƙantarta. Matakin da ya kai da ni samu wayan ga nasarorin, to babban mataki na farko gaskiya da riƙon amana shine firstly. Na biyu kuma ka inganta kayanka. Ban yadda da algusu ba ga rayuwata, na tsani algusu. Ban yadda da algusu ba kuma ban son tsada. Gaskiya yanga suna taka muhimmiyar rawa ga samun ci gabana. Saboda me? Lokacin wani ya tambaya kayana ji su suna da sauƙi, sai a kayan banza in ci a hakan dai insha Allah ban ƙarawa. Da ƙara hauhawar farashi da ƙarin tsadar kaya, ba wani ƙarawa zan yi ba. To alhamdulillah, cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, duk wanda ya zo ya sai ka shiga ga ya dawo. A wance wance ta min kwatance da sunanki ko ta min kwatance da location ɗinki, in ce to masha Allah, alhamdulillah. To Ubangiji Allah kai mana jagora, Allah ka mana mahita, kuma Allah ka shige mana gaba, Allah ka sa mana hannu. Batun ba da location ɗina, na dai ce muku ina jihar Zamfara. Duk mai son tuntuɓa ta ko ya zo inda nake, zan ba da number wayata. Kira ko WhatsApp 09031852278. Mai son sayan ɗaya ko sari, ina maraba da masu sayan ɗaya ko sari. Ubangiji Allah ya sa mana albarka. Allah ya kare mu da kariyar shi, Allah ya kare mu da mugun ji da mugun gani. Allah Ubangiji ya kare mana kasuwancin mu, ya ji kan magabatan mu, kuma ya raya mana zuri'a. Sannan daga ƙarshe ina mai neman addu'a gare ku. Allah ya kawo mahaifiyata ibtila'i yau da marice. Ta haɗu ta gwabce, ina bara addu'a ga bakunan ku masu albarka. Ubangiji Allah ta shi kafaɗunta. Uwata jigon rayuwata. Ubangiji Allah ka bata lafiya. Ni marainiya ce, amma tabbas ba haɗu da maraici ba, saboda ina da uwa tsayayya jajirtatta wacce duk abin da na kawo in dai bai saba ma addini ba tana ƙoƙarin aza na ga turba ta gaskiya. Sannan kuma tana koya min cewa in riƙe Allah kuma in sa addini na, kuma sannan duk abin da zai raba ni da imani na kada in kuskura in yi shi. Ga duniya ga duk abin da zan samu ta nuna min ga harkata ta sana'ata kada in yadda in sa shirka ko in sa cibbo. Abin da ta koya mini kenan. Na gode, na gode, na gode. Allah ya haɗa mu da alkhairi. Mai son kira na ko WhatsApp 09031852278. TikTok ɗina Dr. Maman Yasir. Facebook ɗina Sa'adatu Abubakar Maman Yasir. WhatsApp ɗina Dr. Maman Yasir Gusau. Sosai ma kai muna da rassa sosai ƙwarai da gaske ku. Yola. Mutanen Yola to za ku iya tuntuɓa ta kamar yadda na faɗi ta number wayata. Sannan akwai Sokoto, Bado Sarda. Sannan akwai branch ɗina wanda yake nawa ne na kaina, Kano nan layin gwamna. Sannan akwai Kaduna. Shi ma duk mai so zai iya yin magana ta number ta insha Allahu. Kamar yadda na faɗi cewa duk mai so ya samu kayan mu zai same shi cikin sauƙi da rahusa. Sai ya tuntuɓa number wayata 09031852278. Insha Allahu. Abin da mutum ya nuna kuma shi za mu ba shi. Kuma wani lokaci muna hidda promo, muna hidda bonanza. Wani lokaci in ma mutum ya yi sayayya da yawa za mu iya mishi free delivery. Wani lokacin kuma za mu mishi discount. Wani lokacin kuma za mu raba kuɗin mota. Ka ba da rabi mu ba da rabi. Wani lokacin kuma za ka iya biyan full sai a maka discount. Insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Taku Dr. Maman Yasir Gusau, Bazan fara likitan mata Gusau.
Shirin duniyar kasuwanci kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Rambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.